Ka san a karatu akwai opinion, akwai fact, akwai theories, akwai hypothesis, sannan akwai established abubuwa na reality. In theory ne ko hypothesis ko wani abu, ai a duniyan ma suna yin U-turn. Su da kansu je su dawo su warware kansu. Amma in abu ya tabbata tabbatacce ne a kimiyya, to za ka samu baya cin karo da Ƙur'ani. Sunana Isa, sunan mahaifina Aliyu, kakana Ibrahim, haifaffen garin Gombe ne, mutumin Gombe ne, babana Allah ya ji kansa haifaffen Gombe ne da makamantansu. A rayuwata zan iya cewa karatu mafi ƙanƙanta zan iya raba shi gida biyu ne ko uku. Akwai karatu na addinin Musulunci da mutum ya yi, akwai karatu na zamani da mutum ya yi, akwai kuma karatu na koyon sana'a na aiki da hannu da aka yi. Ban taɓa yin ɗaya na bar ɗaya ba tun daga farkon rayuwata, so kuma tun lokacin har yanzu ba a zauna ba. Zan iya takaita akan karatu na farko da na biyu. Karatu na addini, na fara karatu ne gaban mahaifiyata da mahaifina, Allah ya gafarta musu. Karatu na zamani kuma na yi Pantami Primary School, a junior kuma na yi Vocational Training Center da ke Gombe, a secondary na yi Government Science Secondary School Gombe, sannan a ci gaba da wannan na yi karatu na digiri a Abubakar Tafawa Balewa University, jami'a da ke Bauchi. A computer science na yi MSc, masters a computer science a wurin na yi MBA another masters a technology management. Na je Ingila ko in ce Birtaniya na yi PhD, shi ma abin da ya shafi computer information systems. A karatu na addini da na fara magana, a Gombe na fara karatu. Na fita na je Maiduguri na daɗe. Akwai lokacin akwai Larabawa da dama suna El Kanemi College of Islamic Theology. Akwai wanda a cikinsu na yi karatu, ba lokacin kiran sunayensu da yawa. Sheikh Abba Aji, Allah ya ji kansa, na yi karatu a gabansa a Maiduguri misali. A Misira akwai Sheikh Sayyid Tantawi, lokacin shine Sheikhul Azhar. A Saudiya akwai malamai na da dama da zan ce malamai ne, ko limamin harami Sheikh Abdurrahman Sudais malami na ne. Akwai Sheikh Abdul Muhsin bin Abbad, shine Muhaddithul Madina. Na yi karatun ɓangare mai yawa na Sahihu Muslim a wurinsa a babin misali. So waɗannan kawai misalai ne kaɗan na irin malaman da na yi karatu na addini a wurinsu. Duka Allah ya gafarta musu ya ji kansu, wanda suke raye Allah ya ƙara musu lafiya da imani. Sannan zan iya cewa kusan duk dattawan malamai a Gombe da muka tashi muna yara suna karantarwa, mun amfana da iliminsu. Cikin irin wannan akwai irin Sheikh Alkali Babali, Usman Babali Imam, Sheikh Usman Isa Taliyawa, Imam Abubakar Sa'id, Sheikh Hanza Adamu, Malam Abubakar Lamido Liman. To babu kokwanto a matsayinsu na shugabanni na addini sun ba da guduma matuƙa da gaske wajen ganin cewa sun ba ku mentorship, wato shawarwari da kulawa da yi na yi bari na bari wanda iyaye malamai ke yi. Sai kuma akwai abokanai da muka tashi tare. Akwai irin marigayi Malam Abdulrahman Mai Gona, akwai Dr. Tahir Ino Ibrahim, akwai Malam Abubakar Aliyu Mai Buhu. Abokanai ne tare aka tashi, tare aka yi wasa, amma duk da haka kuma a ɓangaren ilimi in na ga mutum ban iya wani abu ba ya iya, ina iya koya a wurinsa. Dalilin haɗa taura biyu kamar yadda ka faɗa, a yadda na fahimci addini kuma malamai suka karantar da mu, da ilimin addini da shugabanci ba sa rabuwa. Misali, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai takaita zuwa ga karantarwa ba, da dama ta samu hatta shugabanci yayi. In ka duba ni certificate da nake da su a boko, ai bani da su a na karatun addini. In ka ce suna cin karo da juna, ni ban san haka ba. Abin da yasa an gaya maka haka, saboda ka san a karatu akwai opinion, akwai fact, akwai theories, akwai hypothesis, sannan akwai established abubuwa na reality. In theory ne ko hypothesis ko wani abu, ai a duniyan ma suna yin U-turn. Amma in abu ya tabbata tabbatacce ne a kimiyya, to za ka samu baya cin karo da Ƙur'ani. To ala ayyi halin, ni abin da ma zan faɗa shine gaskiya haɗa karatun addini da na zamani da na yi, har ga Allah ya ƙara mun sanin girman Allah ne.
Saboda za a yi discovering abu a science, a yi binciken shekara 50, sai yanzu in samu ai Ƙur'ani ya yi magana a kansa sama da shekara 1400 da suka wuce. Ai wannan sai ya ƙara maka imani, ka kuma ƙara yarda da imanin da daman kake da shi. So ni fahimta na gaskiya, karatun addini idan mai ma'ana aka yi da karatun zamani idan aka karanta abu mai ma'ana, musamman abun da yake establish abubuwa ba kawai theories da hypothesis ba, babu kokwanto za ka ga suna taimakekeniya da juna ne, bal suna dacewa da abin da Ƙur'ani ya faɗa, don shi Ƙur'anin kamar shi ne ma'auni ɗin, insha Allah. To, na yi rubutu ɓangarori kala-kala. A ɓangaren da ya shafi karatu na addini, na yi books takardu da dama. Akwai na Larabci kamar Al-Ahkamul Mufida fi Ma'rifati Sahihil Bukhari. Akwai irin na boko da na yi su da daɗe irin Islam and Politics, Synonymity or Dichotomy. Akwai Groomhood and Bridehood Within the Bounds of Sharia. A ɓangaren zamani na yi rubuce-rubuce da dama. Akwai books da dama. Wanda ya fi shahara dai a har mutane shine Skills Rather Than Just Degrees. Akwai na rubuta Datafication of Society to Foster an Internet Economy. Na rubuta Digital Economy in Africa. Na rubuta littafin da ya shafi Cyber Security Initiatives for Securing a Country. Sannan recently akwai books da muka rubuta. Wasu suna nan suna fito. Akwai kaman Counter Terrorism Through Cyber Security and Emerging Technologies. Littafi ne da na rubuta. Akwai wanda nake aiki a kansa akan digital agriculture, insha Allahu ta'ala. Akwai takardu yanzu haka da nake aiki sun kai guda shida ko guda bakwai. To, me iya yiwuwa wannan ka tambayi wanda suke sauraro na za su iya baka, don inda karatu ne na certificate kamar digiri MSc, PhD addini, sai in ce ga takhassusi. Amma asali tashi na gaskiya ba abin da na fi ɗamfaruwa da shi kamar karatun Ƙur'ani. Amma kuma ina da kwaɗayi sosai a cikin karatun hadisai matuƙa da gaske. Gaskiya ta Allah ba zan tuna wani abun da nake nema Allah ya mun da bai mini ba. Sai dai abun da ya saura ƙalubale shine mu gode wa Allah. A na yi wasa, ai a yarinta na yi wasa sosai. Gaskiya na yi wasa. Gaskiya ƙwallon ƙafa na yi sosai. Kuma a ƙwallo gaskiya da ana ji da ni a ƙwallo da sosai. Tahir muna primary mun yi ƙwallo, shi Dr. Tahir, na inter primary competition na Gombe gaba ɗaya. Lokacin muna Pantami Primary School muka ɗauki kofin farko a Gombe a tarihin Gombe Local Government da aka fara sa kofi. So duk wannan an yi, na yi table tennis. Daga cin abinci na akwai tuwo miyan kuka. Ina son ɗan wake sosai. Aka yi ɗan wake lafiyayye, aka sa man lemon tsami aka haɗa shi. To gaskiya ta Allah ina ƙaunan wannan sosai sosai. A nama ina son naman zabuwa matuƙa da gaske, sai naman kaza, sai naman kifi. To abin da na fi kwaɗaitar mutane su karanta shine na farko haddace Ƙur'ani, sanin ma'anarsa da kuma aiki da shi. In dai a karatu na addini ne shi nake farawa da shi, kuma da shi aka fara mana. So in kan ba da shawari ga ɗalibai a fara fifita karatun Ƙur'ani, musamman in an fara karatu daga yarinta, iya da matuƙar muhimmanci. To surorin da na fi so gaskiya ta Allah guda biyu ne, amma kowanne da ɓangarenta. In a ɓangaren lada ne da kuma sanin darasin da ke ci, gaskiya ba kaman Suratul Ikhlas, Qul huwallahu ahad. In kuma a ɓangaren darasi na rayuwa ne, ka san struggle na rayuwa, wahalhalun rayuwa, daɗin rayuwa, hassada ta rayuwa, ƙalubalen rayuwa, Suratu Yusuf na da tasiri a kaina. To fata, dukkan mutum lafiyayye mai hankali ai bai da za a ce bayi da fata. Kana da zuriya, kana fatan Allah ta'ala ya albarkaci zuriyarka. Kana raye ko ba ka raye. Kana da al'umma da ta samar da kai, akwai ƙauyenku, akwai garinka, akwai ƙasarka. Fatanka shine ka ga kullum yau ya fi jiya, gobe ya fi yau, jibi ya fi gobe.